Bisa wannan abubuwa da ya mana, alhamdulillah, mun gode. Nasara! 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 Daga sama! Daga sama! Daga ƙasa! Allah ya ba mu nasara.
Waye ba kira mana ba?
Assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum.
Listen, listen, listen. Hey. Listen, listen, listen. Okay.
Mun zo jadawalin na ƙarshe ko in ce na kusa da na ƙarshe, wanda akwai wasu mutane wanda muke so su tattafa ba albarkacin bakinsu daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku, sannan kuma za mu buɗe dama ga wanda duk yake da wani tsokaci ko shawara, wanda ya gano mana wani abu wanda mu ba mu gane ba, domin muna son wannan zaɓen Allah ya kai mu ranar Laraba, jama'a su haƙura da harkokinsu na ɗan awanni zuwa gurin wannan zaɓe, wanda kuma za su iya shifting, wani ya je wani ya dawo, domin a samu a yi wannan zaɓe da ya kamata. Saboda haka daga cikin mu jama'a akwai wani muhimmin mutum wanda
Allah ya saka mai da alkhairi.
Duk abin da aka shirya a wannan tafiya shi ne ya yi mana.
Jirgi baban mota! Jirgi baban mota!
Shi ne ya mana, shi ne ubanmu, kuma shi ne mutum.
Alhaji Nura Shago! Kai tai!
Allah ai ɗan yi haƙuri mana, ɗan yi haƙuri.
Jama'a, saurara.
Allah ɗan yi haƙuri.
Wannan mutum kuma shi ne Alhaji Nura.
Ya ga guri, ya ga guri.
Gaskiya na yi farin ciki da Allah ya haɗa mu a wannan guri. Kuma kafin na fara cewa komai, dan Allah, dan Allah muna roƙon mutane.
A saurara, a saurara.
Kowa.
One house dan Allah, one house. One house. Yawa, ɗan zazzauna da Allah.
Dan Allah ina roƙon gida. Kafin na fara cewa komai, kowa ya mana salati 11 ga Annabi. Masha Allah. Abin da ya sa ni faɗa haka, na san sallah tana daga cikin abin da muka yi ta ba, za ka shiga wuta. Amma salati 10 ga Annabi tana da falalar da ladan da ake samu ita ba a samu a cikin sallah. Idan kai sallah ɗaya, sallah ta mai mala'ika a duba ta yi a bashi lada ɗaya. Idan kai in kai a cikin jami'i, sai a kalle a ce a bashi lada 20 da wani abu. Salati 10 kuwa kai salatin Annabi ɗaya, Allah zai baka lada 10. Idan kai 10, Allah zai baka lada 100. In kai 1000, Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tare da kai. Abin da ya sa na ba da wannan fatawar, saboda a matsayin mu na musulmai, wallahi ba mu yi sai Allah. Da munafunci, da jifan magana, da kulumboto, da hasada, da sa ido, da kyashi, da gulma, da iya yi, duk ba zai baka ba.
Ka girme su, ka girme su.
Saboda haka a cikin Alƙur'ani Allah ne ce mana khairul nas ma yanfa'un nas. Mafificin mutum a cikin al'umma shine wanda zai amfani al'ummarsa.
Kaga mu kuma wannan abin alfahari na gurin mu. Dalili na nan shine, wallahi duk mutumin da Allah ya rufa asiri na duniya, in dai zai koyi da Allah da manzansa, sai ya sako ƙasa ƙasa, ya daidaita kansa da kowa.
Ba sa'an su ba ne kai, mun sani.
In kaga baka mu'amala da mutum, to maƙiyin Allah da manzansa ne. Idan zaka so mutum, ka so dan Allah. In zaka so mutum, ka ƙi shi dan Allah. Mu ba abin da zai ba mu tsoro, domin riga mun kuna.
Gaskiya ne wannan.
Dole inda muka ga tafiya mutane sun darja sun yi can, wallahi nan zamu.
Nan alheri ne.
Dalili na nan shine, nan Allah ne ya haɗa mu. Sanadiyar wannan abin wasu mazumuncin mu ya fara ɗorewa kenan. Kaga nan an samu ci gaba. Na biyu, ba falalle ba tilas. Duk mutanen da suka taru suka ce mu muna son wani, to kai maka goyon bayan wani ba, me ra'ayinka?
Ka zama shaidan.
Kaga ka zama shaidan. Saboda haka har gobe, har jibi, har gata, har citta, wallahi tallahi in dai muna raye ba mu mutu ba, duk abin da al'umma suka taru suka farin ja'i suna so, wallahi ni ina tare da gurin.
Allahu Akbar. Allah ya kiyaye ka.